To, an kare ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin mai albarka na masallacin Babu Makka. Allah ya gafarta masa. A wannan shine darasinmu na 51 a cikin Kitabus Sala a wannan littafin mai albarka na Sunan Abi Dawud. Yau muna 11 ga watan Rabi'ul Awwal da Rabi'ul Thani, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. Ina farin ciki da sake komowa a wannan karatu mai albarka a wuri na daban ba inda aka saba ba. Da farko muna miƙa safifiyar godiya ga kwamitin wannan masallacin da suka karɓi a buƙatar mu ta ci gaba da karatun wannan littafin mai albarka a wannan masallacin mai albarka, wanda mun zaɓi wannan wurin ne sakamakon wasu hikimomi wanda insha Allahu za ku san su a nan gaba. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da abin da za mu faɗa ya zamanto daidai, ya sanya kuma komowa a wannan majalisin ko a wannan masallacin ya kasance alkhairi a gare mu gaba ɗaya, ya dawwamar da wannan alkhairin kuma har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Kamar yadda muka saba duk karatu in za mu fara, kafin mu fara muna farawa da taken karatu. Muna kuma a ɗabi'a muna ɗauko ɗaya daga cikin magungunan malumai sai mu buɗe karatu da su, kuma mafi yawanci mun yi buɗewa da abiyat, ma'ana waƙe da malumai suke yi. Taken karatunmu na yau shine wani baiti ne da ake shingina ba zuwa ga al-Imamu Ali radiyallahu anhu, yana cewa: An-nafsu tabki ala ad-dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha, la dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa alladhi kana qabla al-maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Yake cewa mutum yana kuka game da duniya, yana ƙoƙarin ya tattara duniya, alhali kuma ya san da cewa abin da yi masa alkhairi game da duniya shine nisantarta. Ya ce mutum baya da wani gida da zai zama a lahira in ba gidan da ya gina ma kansa ba. In ya gina gidan da alkhairi to zai ji daɗin zamansa, in kuma ya gina sa da sharri to abin da ya gina shi zai iskowa. Na buɗe wannan karatu da wannan baitin ne don in mika ta'aziyya ta zuwa ga iyalan mai wannan masallacin da aka fi sani da Babu Makka, da Allah ya masa rasuwa a kwanaki ko satutuka da suka gabata. Ina musu ta'aziyya, muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta ma ma'aifinmu, ya sa kwanciya hutawa. Abin da ya sa na buɗe da wannan baitin shine, kun ga shi ma'aifin namu kamin ya rasu ya gina ma kansa abin da zai amfane sa a ina? A lahira. A yau mun yi sallar magariba, duk sallar da muka yi gaba ɗaya yana da kamasho na lada.
Da zai isko sa. Wannan shine kenan. Ashe kenan wa'azi ne a gare mu, kamar yadda ma'aifinmu ya bar wani abu wanda zai zamanto masa guzuri a lahira, wanda ko bayan ya mutu ana rubuta masa lada. To kowannen mu ya tuna, shin yana da niyyar yin haka ko kuma ya yi haka? Tambaya ce da kowa ya kamata ya ba kansa amsa. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon shifka alkhairi don mu ga alkhairi a gobe kiyama. Idan ba a manta ba, za mu tashi a babun idza salla khamsan, babu mai bayani idan mutum ya sallaci salloli guda biyar, ma'ana maimakon raka'a huɗu sai raka'a biyar. Idan ba manta ba, muna a cikin babubuka masu bayani akan mantuwa a cikin sallah, sahau a cikin sallah, wanda al'amari na mantuwa a cikin sallah shine al'amari mafi wahala a al'amari na sallah. To yau za mu tashi babu mai bayani idan mutum maimakon raka'a huɗu sai raka'a biyar, me yake akan sa, ya kamata ya yi? Mala ya ce haddathana Hafs ibn Umara wa Muslim ibn Ibrahim, al-ma'na qala Hafs, ma'ana Hafs ya ce haddathana Shu'batu عن الحكم عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر خمسا. Manzon Allah ya sallaci sallar azhar raka'a biyar, idan maimakon raka'a nawa? Raka'a huɗu. Faqila lahu, bayan an sallame sallah sai aka ce masa azida fi salati, an ƙara ne a cikin sallah? Qala wa ma zaka? Sai manzo Allah ya ce me kuke nuhi da haka? Qala sallaita khamsan, sai ya ce masa ai ka sallaci raka'a biyar maimakon huɗu. Fasajada sajadataini, sai manzon Allah yayi sujada guda biyu ba'da ma sallama, bayan ya sallame sallah. Wastaqbala alqiblata, sai kuma a bakin nan ne hadisin ya tsaya ko? Na'am, na shiga wani wuri kenan. Mu karanta hadisi na biyu sai mu fara da bayani, domin hadisan rawayoyi ne guda biyu. حدثنا عثمان أبي شيبة حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن علقمة قال قال عبد الله، عبد الله يتي صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال إبراهيم فلا أدري زاد أم نقص. من ظن الله يا صلى شي إبراهيم أو أن رواية يتي توني دي بن سني با ƙari ne ko ragiya ce yayi. Falamma sallama, lokacin da manzon Allah ya sallame, qila lahu, sai aka ce masa ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, a hadatha fi salati shay'un, shin wani sabon abu ya abku game da sallah ne? Qala, ya ce wa ma zaka, me abun nan da kuke nuhi? Qalu, suka ce sallaita kaza wa kaza, ai kaza da kaza kai sallah. Fatana rijlahu, sai manzon Allah ya lankwashe kawahuwansa, wastaqbala alqiblata, ya fuskanci alqibla, fasajada bihim sajadataini, sai ya sallatar musu da sujada guda biyu, thumma sallama, sannan ya sallame. Falamman fatala, lokacin da manzon Allah ya sallame, aqbala alaina biwajhihi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya fuskanto muna da fuskarsa. Faqala, sai ya ce innahu law hadatha fi salati shay'un, lallai da a ce wani abu ya faru a cikin sallah, da a ce an canza sallah ne, an ba'atukum bihi, da na baku labarin shi kafin ma ayi sallar. Walakin innama ana basharun, sai dai ni mutum ne, an sa kamatan sauna, ina mantawa kamar yadda kuke mantawa. Fa idza nasitu fadhakkiruni, to idan na manta ku tunatar da ni. Wa qala, sai ya ce idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku yayi shakka a cikin sallarsa, falyataharra sawaba, to yayi ƙoƙarin neman daidai, falyutimma alaihi, sai ya cika akan abin da ya ga shine daidai, thumma liyusallim, sannan ya sallame, thumma liyasjud sajdatayn, sannan ya sallaci sujada guda biyu. Wannan hadisin kenan yanda yake shine a lokacin sallar azhar ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a biyar, raka'a huɗu. A raka'a ta huɗu maimakon ya zamna sai ya miƙe. Sahabbai ba su ce komi ba, don su tsammanin su ko an canza sallah ne. Manzo Allah ya cika raka'a ta biyar ya sallame.
Bayan ya sallame, suka ga dai babu wani bayani, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ma manzon Allah magana da ake ce ma Alqama, ya ce manzon Allah an ƙara sallah ne? Sai manzon Allah ya ce masa me kake nihi da haka? Ce ai raka'a biyar kai. To a wannan lokacin ne sai manzon Allah ya juya yayi sujada guda biyu, sannan ya sallame, sannan ya juyo ya kalle su, sai ya ce musu ni mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke ni, kamar yadda kuke mantuwa. Kun ga a cikin wannan hadisin akwai babi na aqida, shine aqida ta Ahlus sunna, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, sai dai Allah ya fifita sa akan sauran mutane. Allah yake cewa kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Ashe darajar da zaka ba manzon Allah mafi girma shine ka siffanta sa da kasancewar sa mai mutum. In ka ce manzon Allah ba mutum ba ne, to menene? In ka ce aljani ne, ai ka rage masa daraja. In ka ce mala'ika ne, shi ma ka rage masa daraja. Domin jinsin 'yan adam ya yi jinsin mala'iku. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan a taƙaice wannan hadisin yana nuna muna idan mutum ya ƙara raka'a akan sallah ta yi, mike a kansa? Ƙabli ko ba'adi? A? Ba'adi ko? Na, tunda nan manzon Allah ba'adi yayi. Jayyid. Amma a nan har yanzu bai hito hili ba, ƙablin ne za a yi ko ba'adin? Tunda ai dama sai da ya sallame ne aka gaya mishi ko? To kuma ita kuma ba'adi ba a yin ta sai an yi mi, sai in ba a mi ba. Eh, ƙabli ba a yin ta sai in ba a mi ba. Sai in ba a sallame ba. Amma matuƙar an sallame ba'adi ce aka yi. To za mu gani a hadisin da zai hoto muna hili shi in ka ƙara a sallah me ya kamata ka yi. Mala ya ce haddathana Muhammad ibn Abdullah bin Numair haddathana abi haddathana al-A'mash an Ibrahim an Alqamata an Abdullah bi hadha qala ya ce fa idza nasiya ahadukum, idan ɗayanku yayi mantuwa, falyasjud sajadataini, to yayi sujada guda biyu, summa tahawwala, sannan sai ya juya, fa sajada sajadataini, yayi sujada guda biyu. Qala, nan a wata riwayar ce ya ce thumma tahawwala, sannan sai manzon Allah ya juya, kaman ƙarin riwaya ce ta wannan hadisin, sai manzon Allah ya juya fa sajada sajadataini, yayi sujada guda biyu. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce rawahu Husayn nahwa hadith al-A'mash, Husayn ya rawaito sa kwatankacin hadisin A'mash. A taƙaice ne wa masu girma, wannan riwaya ce ta daban akan waccan riwaya. Kenan sai manzo Allah ya ce musu in mutum ya manta a cikin sallarsa ya ƙara, to yayi sujada guda biyu. حدثنا نصر بن علي أخبرنا جرير حاء، kenan sai ya juye sanadi, tahwilu sanad. وحدثنا يوسف بن موسى حدثنا جرير، وهذا حديث يوسف عن الحسن بن عبيد الله عن إبراهيم بن سويد عن علقمة قال: قال عبد الله، عبد الله يتي صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خمسا، manzon Allah ya muna raka'a guda biyar maimakon huɗu. Falamman fatala, lokacin da ya sallame ya juyo, tawashwashal qaumu bainahum, sai mutane suka fara gunguni a tsakaninsu. Me ma'anan gunguni? Shine ma'anan suka fara tambayar juna magana sannu sannu, shine at-tashwish. Faqala, sai ce ma sha'nukum, me al'amarin ku, na ga kuna gunguni sannu sannu. Qalu, suka ce ya rasulullahi, hal zida fi salati, ya ma'aikin Allah, har an ƙara wani abu a cikin sallah? Qala la, sai manzo Allah ya ce musu a'a. Qalu, suka ce fa innaka qad sallaita khamsan, domin ai kai kayi salloli guda biyar, to kai salloli guda biyar kai, raka'a guda biyar kai. Fanfatala, sai manzon Allah ya juya, fa sajada sajadataini, sai ya sallaci sujada guda biyu, thumma sallama, sannan ya sallame, thumma qala, sannan sai ce innama ana basharun, ni mutun ne, an sa kama sauna, ina mantawa kamar yadda kuke mantuwa. Da haka ita mantuwa ɗabi'a ce ta ɗan adam. La yulamul mar'u ala kasratin nisyan, ba a zargin mutum nan saboda yana da yawan mantuwa. Sai dai mantuwa kala biyu ce, akwai ta sakaci, akwai ta me yake da suna kala, akwai annisiyanul qahari, akwai annisiyanul mujarrad. Akwai mantuwa wanda shi kusan cuta ce a gare sa, shine annisiyanul qahari.
Annisyanul mujarrad shine wanda gafala take sawa a yi. Kenan irin wanda haka Allah ya halice sa da yawan mantuwa, irin wannan ba a zargin sa. Kuma so da yawa ma Allah yana ba irin wannan uzuri. Inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyana wa mustakrihu alayhi. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah ma idan muka yi mantuwa ya himu ne yake yi. To ina gani, ina ga kai, ina ga wancan dan uwansa ya manta da wani abu da ya umurce sa, ya kama sa da laihi ko ya kama shi da gaba. Ina ita mantuwa mun gaje ta ne daga wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya tabbata a hadisi manzo Allah yake cewa lokacin da Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam, ya kaddara masa shekara 100 zai a duniya. To da aka bijiro masa da tsatson al'ummarsa, tsatson ‘ya'yansa, duk wanda za a halitta a duniya gaba ɗaya, sai tsinkayi wani mutum da haske. Sai ce wane ne wannan? Sai aka ce, sai Allah ya ce masa, ai wannan wani annabi ne da za a yi daga cikin ɗiyanka, ana ce masa Dawuda. Sai ya ce shekara nawa aka bashi? Ai shekara 60 aka bashi. Sai ce a Allah, ai shekara 60 sun masa kaɗan, ni na yadda a cire 40 daga cikin shekaru na a ƙara masa. Yanzu me yake da suna, lokacin da shekara 60 suka yi na Annabi Adam a ban ƙasa, sai aka turo mala'ika na mutuwa akan ya zo ɗauki rayuwarsa. Mala'ika ya ce to salamu alaikum, mun zo. Ana gane da kyau ko? To shi da ma ya tabbata a hadisi akan su annabawa in za a ɗaukar ransu sai an ba su zaɓi. Ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da aka ba shi zaɓi, ka yarda a ɗauki ranka ko kuma a'a. Shine Aisha tace sai manzo Allah ya fara faɗin fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la. A'a, aje da ni a wajen abokai madaukaka, su ne annabawa da siddiƙai. To da aka gaya masa sai ce ai ni Allah ya ce min shekara 100 zan yi, kuma yanzu shekara 60 na yi. Mala'ikan mutuwa ya koma, sai Allah ya ce ka je ka ce masa ba ya ce a ƙara ma dawo da 40 ba? Ya ce a'a, ni ban ce haka ba. Ana gane da kyau ko? Sai manzon Allah ya ce nasiya Adamu fa nasiyatu dhurriyyatu. Annabi Adam ya manta daga wannan lokacin sai zuriyar suka rance su ma masu mantuwa. Inan mun gada ne. Ana gane da kyau ko? Amma haka da ya zama to kuma wani kwabai kai wani abu ka ce ka manta ne. Allah yana kallo in mantuwar ta gaskiya ce ko ta ƙarya. Na'am. A taƙaice dai in mutum ya manta ya raka'a biyar zai yi sujud na mai yake da suna ba'di, yayi sujada guda biyu bayan ya sallame. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث يعني ابن سعد عن يزيد بن أبي حبيب أن سويد بن قيس أخبره عن معاوية بن خديج أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى يوما. من ظن الله يا صلى أو ترانا فسلم وقد بقيت من الصلاة ركعة. Sai ya sallame alhali raka'a guda ta yi saura a sallah. Fa adrakahu rajulun, sai wani mutum ya taso daga baya iskosa. Fa qala, sai ce nasita min as-salati raka'atan, ai manzon Allah ka manta raka'a guda a sallah. Faraja, sai manzon Allah ya koma, fa dakhala al-masjid, sai ya shiga a masallaci. Wa amara Bilalan, sai ya umurci Bilal, fa aqama salata, ya tayar da sallah. Fa salla lin-nasi raka'atan, sai ya sallatar ma mutane raka'a guda. Fa akhbartu bidhalika an-nasu, fa akhbartu bidhalika an-nasa, sai na ba mutane labarin wannan hadisin. Fa qalu li, sai suka ce min ata'rifu ar-rajula, shin ka san wannan mutumin wanda ya zo ya gaya ma manzon Allah cewa an rage raka'a guda? Qultu la, sai na ce a'a, illa an arahu marrabi, sai dai kawai na gan shi dai ya wuce ne amma ban ga huskarsa ba. Fa qultu, sai na ce hadha huwa, wannan shine. Fa qalu, domin shi bai san wane ne ba. Fa qalu, sai suka ce hadha Talha ibn Ubaidillah, ai wannan Talha ne bin Ubaidillah, shine wanda kace baka sani ba. Ma'ana dai wannan hadisin shi ma a ɗaya daga cikin salloli ne, misali sallah ta raka'a huɗu, sai manzon Allah ya salla raka'a uku sai ya sallame. Bayan ya sallame har wasu mutane ma sun hita, sai wani mutum ya zo da ake ce ma Abu Talha, ya ce ma manzon Allah shin a kamanta raka'a guda a cikin sallah haka ne? Ya ce eh tabbas haka ne. Sai manzon Allah ya sa a kirawo mutanen da suke kusa, Aka zo aka tayar da sallah, ma'ana ba aka yi iqama ba, aka dai kabbara, aka yi raka'an nan guda ita kadai, aka sallame, sannan suka yi ba'adi. Ana gane da kyau ko? Suka yi ba'adi domin ƙari ne suka yi, ba ragiya ba. Tunda dai ai raka an biya ta ko? To me suka ƙara a cikin sallar? A sallama, jazakumullahu khairan. Sallama da suka yi bayan raka'a uku ita ce shine ƙarin da suka yi. Wannan shine kenan. Kenan a takaicen wa masu girma, a nan yana nuna idan aka yi kuskure a sallah ba a ɗau tsawon lokaci ba, ana iya a gyara. Amma in aka yi tsawon lokaci to sallar nan sai an yi ne, sai an sake ta. Yanzu duk wanda suka tai ba su ji labarin da an yi da raka'a guda ba, yanzu su gaba ɗayan sai sun sake sallah. Ana gane da kyau ko? Amma wanda suke ba su yi nisa ba aka kirawo su suka zo, za su yi raka'an nan guda, a yi ba'adi, shi kenan. Kenan an ɗora akan me yake da suna akan sallah. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce babu idza shakka fi sintaini wa thalathi, babu mai bayani game da idan mutum ya shakka a cikin raka'a guda biyu ko raka'a uku. Ma'ana mutum ne yake shakka raka'a biyu yayi ko raka'a uku yayi. Man qala yulqi shakka, to ga dalilan wanda suka ce mutum zai yi watsi da shakka ne yayi aiki da yaƙini. Abinda babin yake nufi shine mutum ne yake cikin sallah sai ya fara shakka, kai raka'a ta biyu ce nike ko kuma ta uku ce nike? Irin wannan yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa sosai. Kana cikin sallah sai ka shakkai, wai ta uku ce nike ko ta biyu ce nike? To nan malam zai kawo dalilan waɗanda suka ce zai yi watsi da shakka ne sai ya gina akan yaƙini. Menene shakka a cikin, menene yaƙini a ciki, za mu gani a ƙarashin a cikin hadisan. Malam ya ce haddathana Muhammad ibn al-Ala haddathana Abu Khalid an ibn Ajlana an Zaid ibn Aslama an Ata ibn Yasar an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku yayi shakka a cikin sallarsa, falyulqi shakka, to yayi watsi da shakkar, wal yabni ala al yaqini, sai ya gina akan yaqini. Fa idza stayqana tamama sajada sajadataini, idan yayi yaqinin cika zai yi sujada guda biyu. Ma'ana bayan ya kare sallar sai yi yaqinin da ya cika abin da ya kamata, to yayi sujada guda biyu. Fa in kanat salatuhu tammatan, idan ya kasance sallarsa ta cika, kanatir raka'atu nafilatan was sajadatani, to raka'ar da ya ƙara za ta kasance masa ƙari ne da kuma sujadan nan guda biyu za su kasance masa ƙari na lada. Wa in kanat naqisatan kanat raka'atu tamaman li salatihi, idan kuma ya kasance a raka'an nan da ya cika da ya ƙara ta kasance ciko ne akan ragin da ya yi, kanatin raka'atu tamaman, to wannan raka'a za ta kasance cikin sallah ne salatihi ga sallarsa. Wa kanatis sayyadatani, su kuma wannan su sujada guda biyu da zai yi, murghimatai shaitan, za su kasance kaman dursuna hancin shaidan ne a cikin ƙasa ko kuma a cikin toka, ma'ana kamar ba shaidan haushi ne. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce rawahu Hisham ibn Sa'd wa Muhammad ibn Mutarrif an Zaid an Ata ibn Yasar an Abi Sa'id al-Khudri an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, wa hadithu Abi Khalid ashba. Sai dai hadithun Abi Khalid ashba ay Aufa, ya hicika akan hadisin da zai zo nan gaba. Ruwayoyi ne guda biyu makamanta juna, mu yi su sai mu yi bayani. حدثنا محمد بن عبد العزيز بن أبي رزمة أخبرنا الفضل بن موسى عن عبد الله بن كيسان عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم للي منظر الله سمى سجدتي السهو المرغمتين. Manzon Allah ya sunanta masu yada guda biyu da mutum zai yi na mantuwa al-murghimataini, ma'ana masu ba shaidan haushi. Ana gane da kyau ko? Masu dosa hancin shaidan a ƙasa ne. Haddathana al-Qa'nabi. Bari mu yi bayanin wannan hadisin. Wannan hadisin yanda yake shine, Wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana cikin sallah sai ya shakka raka'a biyu ce yayi ko kuma raka'a uku, raka'a ta biyu ce yake ko raka'a ta uku, manzo Allah ya ce yayi watsi da shakka, yayi aiki da yaqini. To menene shakka, menene yaqini? Wa zai ba mu amsa? Aka ce in kana shakka raka'a biyu kai ko raka'a uku, to kai aiki da yaqini, kai watsi da shakka. Wanda ya sani daga hannu. Na bismillah. Raka'a biyu su ne mi? Su ne yaqini. Aha. Uku ho su ne mi? Su ne shakka. Jazakumullahu khairan. Domin kai wai raka'a ta biyu ce nake ko ta uku? Kana da tabbacin kai raka'a nawa? Biyu. Me kake shakka? Ta uku kake shakka. To kayi watsi da ta ukun sai ka tahi akan cewa raka'a ta nawa kake? Ta biyu kake. Ita ce yaqini. Ina al-yaqinu la yazulu bi shakki. Ina manzo Allah ya ce kai watsi da yaqinin. To dan wai in abin daga baya kuma ka koma kai anya ba ta ukun bace, kuma na anya ba ta ukun bace. To ko da ma a ce ta ukun ce ka ɗoka akan ta biyu ce, shine sai manzon Allah ya ce maka to wannan raka'a guda kin za ta kasance maka ƙarin lada da kuma wannan sujada da za ka yi ta mi ta mantuwa. Ana gane da kyau ko? In kuma ya kasance eh haka ne, biyun da kai yaƙini akai biyu kin ne, to sujadar da za ka yi na ƙarshe guda biyu, sujudu sahau da za ka yi, to kaman ba shaidan haushi ne. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan a wannan hadisin duk lokacin da ka yi shakka, ka yi aiki da alal aƙalla, ma'ana abin da ya zama ƙaranci. Kai, raka'a ta huɗu ce nake ko raka'a ta biyar? To nan ma nan akwai wata matsala. Dan ta sha bamban da wayancan. Ku bari mu karanta wannan hadisin daga ba sai mu warware wannan matsalar. حدثنا القعنبي عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا شك أحدكم في صلاته, idan ɗayanku ya shakka a cikin sallarsa, fala yadri kam salla, bai san nawa ya sallata ba, salatan aw arba'at, raka'a uku yayi ko raka'a huɗu, falyusalli raka'atan, to ya sallaci raka'a guda, wa yasjud sajadatayn, sai sujada guda biyu, wa huwa jalisun, yana azamne, qabla taslimi, kamin ya sallame. Fa in kanat raka'atu allati salla khamisatan, idan ya kasance raka'ar da ya sallata ta biyar ce, shafa'aha bihataini, to wannan sujada guda biyu da zai za su kasance masa shafi'i, ma'ana na biyu. Wa in kanat rabi'atan, idan kuma dama raka'a ta huɗu ce yake, fasajadatani targhimun lishaitan, to sujada guda biyu da zai yi dosa na hancin shaidan ne a cikin ƙasa, ba shaidan haushi ne. To kun ga nan wannan hadisin kana shakka ne, raka'a ta huɗu ce nake ko kuma raka'a ta uku, me za ka yi a wannan hadisin? In kun fahimci wannan hadisin ya mutum zai yi? Raka'a ta uku ce nake ko raka'a ta huɗu? Wa zai ba mu amsa? In kun gane wannan hadisin ya za a warware wannan matsalar? Aha, in dai an gane wancan hadisin to za a ba da amsar wannan. A na'am, sai mutum ya tsaya akan nawa? Akan uku, kenan sai ya ƙara guda ko? Kenan sai ya tsaya akan cewa ba ta huɗu bace, ta uku ce yake. Domin mun ce ko da yaushe za ka yi aiki da alal me? Da alal akal, wanda ya zamantowa kaɗan. Wannan shine kenan. Kenan kamar dai wancan ne. To mu yi da wannan hadisin sai mu warware waccan matsalar ta raka'a biyar. حدثنا قتيبة حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن القاري عن زيد بن أسلم بإسناد مالك بسند إمام مالك قال إن النبي صلى الله عليه وسلم قال للي من الله ياتي إذا شك أحدكم في صلاته إذا أينكم يسلى أتكين سلسا فإن استيقن أن قد صلى ثلاثا idan yayi yaƙinin cewa yayi raka'a guda uku, ta huɗu ce yake shakka, falyaqum, to ya tashi, falyutimma raka'atan, sai ya cika raka'a guda, bi sujudiha, da sujadarta, thumma yajlisu, sannan sai ya zamna, fa yatashahhadu, sai ya tahiya. Fa idza faraga, Idan ya kare sallar tasa, falam yabqa illa an yusallima, sai ya kasance ba abin da ya saura sai dai ya sallame, falyasjud sajadataini, to yi sujada guda biyu, wa huwa jalisun, yana zamne, kinan sai ya ba'adi ko eh qabli ko, thumma yusallim, sannan sai ya sallame gaba ɗaya. Thumma zakara ma'ana Malikin, sannan sai ya ambaci ma'anar hadisin Imam Malik. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce kadhalika rawahu Ibn Wahb, haka Ibn Wahab ya rawaito sa an Malik wa Hafs ibn Maisara wa Dawud ibn Qais wa Hisham ibn Sa'd, illa anna Hishaman balaga bihi Aba Sa'id al-Khudri, sai dai shi Hisham ya isar da hadisin zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri. Kenan shi a riwayarsa Abu Sa'id al-Khudri ne ya rawaito hadisin. Wannan hadisin kenan shi ma dai kamar wa'ancan ne. Manzo Allah ya ce idan mutum ya shakka ko da yaushe yayi aiki da yaqini, yaqini ko shine raka'a mafi karanci, sai ya cika sallarsa yayi sujud qabli. Ana gane da kyau ko? Shakkar da kai ita ce ragiya a cikin mi, ita ce tawaya a cikin sallar. Shi yasa zaka yi mi qabli kamin ka sallame. Ana gane da kyau ko? To mu zo ga waccan mas'alar tamu. Shine mutum ne yana cikin sallah a tsaye sai ya fara tunani, kai raka'a ta biyar ce nake yi wai ko kuma raka'a ta huɗu ce nake yi? Ana gane da kyau ko? Ta biyar ce nake ko ta huɗu ce nake yi? To ya mutum zai yi bayan ya tashi tsaye? Na ba zai ba mu amsa, Malam Islam. Aha, ya ɗauka a bisa kan ta huɗu yake yi, yanzu kenan ya zai ci gaba zai yi ko ƙaƙa zai a koma ƙasa zai ya zamna. Jazakumullahu khairan. Ana gane da kyau ko? Kana tsaye, raka'a ta huɗu ce nake, ana gane da kyau ko? Ko kuma raka'a ta nawa? Ko kuma raka'a ta biyar? A anya Islam amsa ka haka ne? A na'am, yanzu tunanin da kake yi, ta huɗu ce na tashi yi ko kuma ta biyar ce na tashi yi? A haka dai ne amsarsa, haka nan ne amsarsa. Tunda dai kace ta biyar ce ka tashi ko ta huɗu ce, kenan tabbas ta nawa ce? Ta huɗu ce. Kenan yanzu wadda ka tashi ta nawa ce? Ta biyar ce. Kenan sai ka koma ka zamna ka yi kabli, sannan sai ka sallame. To inda misalin yake wanda zai za ku ganewa shine ka tace sai ka fara tunanin, kai raka'a ta uku ce nake ko ta huɗu ce nake? Ana gane da kyau ko? Yanzu a nan sai ka ce me? Ta uku ce nake. Kenan yanzu in na kare ta ta cika me? Ta cika huɗu. Ana gane da kyau ko? Shi ma me za ka yi? Kabli za ka yi wannan shakkar da ka yi. Kenan ita wagga ba za ka komo ba, za ka ci gaba sai ka kare. Ita kuma waccan tun da ga alama ta biyar ce ka tashi, shine za ka me? Za ka komowa ka zamna, ba za ka ida ta ba. Ana gane da kyau? Wallahu ta'ala a'lam. A taƙaice dai uwa masu girma, abin da wannan hadisi ke nuna muna, shakka na kasu ce a cikin sallah. Idan mutum ya shakka a cikin sallarsa, kenan zai yi mi? Zai yi mi? Zai yi kabli kamin ya sallame ya raka'a guda biyu. Amma wannan ya shahi wanda yake sallah shi kadai. In kana bayan liman, in kai ne liman ko kana bayan liman, wannan bai shahe ka ba. Sai in dama liman ya sallame ka tashi cikawa ne, to a wurin cikawan ne kuma kai kuma ka shiga ruɗu. Amma liman ko ya yi shakka ba zai yi kabli ko ba ba, sai in ya samu tabbaci daga na bayansa. Ana gane da kyau ko? Domin banza banza misali, ka yi raka'a guda huɗu, ana jiran ka sallame sai kai sujada. Mutane za su cewa me? Liman ya ɓace ko? Tunda su su san dalilin mi ba, dalilin yin sujada. Kenan in an sallame ne, in akwai wanda ya san akwai kuskure da aka yi, shi zai tuna maka. Sannan kuma akwai wanda malamai suke ce ma alladhi nakahahul waswas, wanda waswasi ya aura, mutum mai yawan waswasi. Ka'idarsa kuma shine a malaman fiqh suke cewa La yu'tabaru shakku ba'da al-fi'li wa min kathiri shakki. La yu'tabaru shakku ba'da al-fi'li wa min kathiri shakki. Ba a aiki da shakka bayan an ƙare ibada. Haka shi ma wanda yake da yawan shakka ba zai yi aiki da shakkar tasa ba. Misali, kai ne ka sallame sallah, ka tashi zaka huta sai ka fara tunani, kai sallan na anya baraka a biyan nai ba. To kada ka ce ka komo ka yi ƙabli ko ba'adi, in dai ba ka samu tabbacin cewa mai ba raka'a nawa kai, biyar kai, domin asali musulmi ya ƙare sallarsa ne. Kenan bayan ka ƙare sallah ba a aiki da shakka, sai in ka samu tabbaci eh ka yi kuskure a cikin sallar. Misali, kai ne ka zo kai sallar ka ta azhar, bayan ka ƙare sallah zaka huta sai ka fara tunani, kai raka'a biyar na yi ko dai raka'a huɗu ne?